To daga rikicin sarautar Legas sai kuma batun inganta hanyoyin da Burtaniya za ta ci gaba da tatsar arzikin arewacin Najeriya. A cikin watan Yuni aka yi taro a Kano domin inganta fatun dabbobin da ake fitar da su zuwa Burtaniya. Taron ya samu halartar mataimakin gwamna mai kula da lardunan Arewa da muƙaddashin Resident na Kano da babban likitan dabbobi da kuma wakilan kamfanonin da suke cinikin fatu da ƙiraga. Babbar shawarar da aka fara kawowa ita ce gwamnati ta ɓullo da tsarin tantance fatu kafin ɗora su a jirgin ƙasa a Kano. Sai dai nan take wakilan kamfanonin suka soki wannan shawarar. Bayan nan ne taron ya amince cewa tunda dai rashin lafiyar dabbobi da kuma rashin ƙwarewar mahauta wurin yin fiɗa yadda kamfanonin Burtaniya ke buƙata su ne manyan dalilan da ke kawo rashin ingancin fatu da ƙiraga. Don haka matakin da aka tsaya a kai shi ne gwamnati ta fito da hanyoyin yaƙi da cututtukan da ke ɓata fatun dabbobi, sannan kuma a baiwa mahauta horo kan karɓaɓɓun hanyoyin fiɗa da shanyar fatu. Domin samun nasarar wannan matsayar ce aka turo Mr. Sainsbury Kano a matsayin likitan dabbobi. Shi wannan Bature, lokacin da ya je hutu Ingila, ya bibiyi yadda ake karɓar fatu daga Najeriya zuwa majemu da kuma kamfanonin da suke sarrafa su a masana'antu. Cikin watan Nuwamba ya isa Kano, inda ya ƙaddamar da wata wuƙa da ake kira taska, wacce ƙungiyar haɓaka cinikin fatu da ƙiragu da ke birnin London ta ce da ita ya kamata a riƙa fiɗar dabbobi. Bayan da ya nuna wa maƙeran Kano samfurin wuƙar, sai suka samar da 'yar gida mai arha wacce mahauta suka shiga amfani da ita domin samar da fata bisa tsarin da kamfanonin Ingila ke buƙata.